Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin 89, kashi na huɗu. Magana ta farko da kusan a kullum likita Mansur ke yi min da zarar na shigo ofishinsa. Sai ko mu ɗora kai tsaye, bayan na labarta masa yakan yi 'yan rubuce-rubuce. Ka kwantar da hankalinka, ana samun ci gaba, yakan ƙarfafa min gwiwa. Da sannu ƙwaƙwalwarka za ta dawo aiki, matuƙar kana shan magani, kuma kana samun isasshen hutu. Ire-iren matsalolinka wani sa'in akan soma warkewa ne daga mafarki. Matar da kake gani cikin duhu a mafarki, wata rana za ka ganta a cikin haske. Duhun da ke ƙwaƙwalwarka wata rana zai yaye. Kwatsam wata safiya na farka daga bacci, ji ne ɗakin nawa ya gauraye da daddaɗan ƙamshin turare. Har na shiga banɗaki na fito, ban daina jin ƙamshin ba. Na yi mamaki don babu wata alama da ke nuna cewa wani ya shigo cikin ɗakin. To ko dai ina bacci aka shigo, wane ne ya shigo? A cikin ma'aikatan gidan bayan shirgegen ƙaton nan mai suna wani, sai Murjanatu, su ne masu shigowa cikin ɗakina. Takan zo kullum har sau uku ta bani magani. Ko ita ce ta shigo ina bacci, ba ta shigowa da wuri haka. Kuma daɗin daɗawa, ban taɓa jin tana ƙamshin turare ba, balle wani wanda shi ban da warin hammata babu abin da yake yi. Kuma a ƙa'ida Murjanatu ba ta kawo min magani sai bayan na je na ci abinci. Har zuwa lokacin da na yi sallah na yi wanka, hanci na bai daina shaƙo min ƙamshin turare ba, ƙamshin da na kasa gane ta wajen da yake busowa. Bayan mun kammala hirar al'ada ni da likita Mansur, har na miƙe da zummar ficewa daga ofishin, sai kawai na tuna ya sha faɗa min cewa duk wani yanayi da na ji nake faɗa masa, ba sai mafarki kawai ba. Labari na bashi akan ƙamshin turaren da na yi ta shaƙa ɗazu. Ban yi tsammanin abin zai ja hankalinsa sosai ba. Na yi zaton zai ce watakila wani ne ya shigo cikin ɗakin lokacin da nake sharar bacci, amma sai na ga ya ƙura min ido. Yi haƙuri, ɗan koma ka zauna, ya ce da ni. Bayan na zauna, ka tabbata ƙamshin turare ne? Eh, ya ƙamshin yake? Yana da daɗin shaƙa. Aƙalla an ɗauki kamar mintuna nawa kana shaƙar ƙamshin? Ba zan iya ƙiyastawa ba, amma dai har na yi sallah kuma na yi wanka. Ta ya aka yi ka daina jin ƙamshin? Lokaci guda na daina ji. Wani lokaci? Lokacin da nake ƙoƙarin zuwa ɗakin cin abinci. Likita Mansur ya ɗan yi shiru kamar mai ƙoƙarin tunawa da wani abu. Za ta iya yiwuwa ƙamshin turaren daga ƙwaƙwalwarka ya dinga tasowa. Daga ƙwaƙwalwata? Eh, kamar yaya? Duk yadda aka yi, kafin ka haɗu da wannan matsalar, ka san wannan ƙamshin turaren sosai. Na san shi sosai kamar yaya? Wataƙila shi ne turaren da kake yawan fesawa, ko kuma wani makusancinka na yawan fesa irin wannan turaren. Har yanzu ban fahimci abin da kake nufi ba. Irin wannan yanayin a likitance ya fara bayyana a shekarar 1993, 1993, wani yaro ɗan ƙasar Koriya, ɗan shekara 13 a duniya, mai suna Sang Min Lee, ya faɗa cikin yanayi na dogon suma, koma. Yaron ya shafe tsawon shekaru 3 cikin wannan halin. Kwatsam, wata rana babu zato babu tsammani, ya farfaɗo yana mai ikirarin cewa yana shakar ƙamshin furanni, alhali babu fure ko ɗaya a cikin ɗakin. A binciken da aka gudanar, an gano mahaifiyar Sang ta yi ta jigilar kai masa furanni iri daban-daban a kowace rana har na tsawon shekara guda. Yayin da Sang yake a sume, zuwa wani lokaci sai ta daina shiga da furannin cikin ɗakin da yaron ke kwance, sakamakon tsada da furannin suka yi a kasuwa. Wannan ya sa aka fahimci cewa wani ɓangare na ƙwaƙwalwar Sang ta alkinta ƙamshin furannin duk da cewa a sume yake. Hakan na nufin nima ƙamshin da na shaƙa daga ƙwaƙwalwata ya taso? Shakka babu. To ƙamshin turaren wa ƙwaƙwalwata ta adana? Likita Mansur ya yi min murmushi. Ina taya ka murna, ƙwaƙwalwarka na fafutukar dawo maka da tunaninka. Sannu a hankali za ka fahimci ko ƙamshin turaren wane ne. Kamar yadda daga bisani Sang Milli ya gano ƙamshin furannin da mahaifiyarsa ta yi ta kai masa ne kafin ya farfaɗo. Ni ma ina taya ka murna, kamar yadda likita ya taya ka. In ji Mariya Aliyu bayan da na bata labarin abin da ya faru. Yau ma a ɗakin cin abinci muka haɗu. Cikin ƙanƙanin lokaci muka saba da juna. Kullum mukan zauna mu yi hira, kamar yadda nake bayyana wa likita komai, haka ita ma bana ɓoye mata komai. Idan muna tare nakan manta da yanayin ruɗanin da nake ciki. Bana gajiya da sauraron daddaɗan muryarta, bana gajiya da kallonta. Ko a ɗaki na zauna ne kaɗai, tunaninta kan ziyarci ruɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwata, wacce har yanzu ke lulluɓe da duhu. Sai dai hasken Mariya Aliyu ya ɗan soma disashe duhun. Idan tunane-tunanen ɓacin rai da tashin hankali suka bijiro mata har ta fashe da kuka, na kararrashe ta har ta yi shiru. Idan kuma abin farin ciki ne ko na nishaɗi, nakan biye mata mu yi ta murna har da ƙyaƙyata dariya. Hakan ne yasa na yi tunanin ko dai ni ɗan wasan kwaikwayo ne, tunda su ne suka fi iya acting.
Na san kai ma ka kusa warkewa, kuma da zarar ka warke, tafiya za ka yi ka bar ni. Cikin wata murya mai ban tausayi ta faɗi hakan. Za ka tafi ka bar ni ne kaɗai? Ke ma ai za ki warke. Cikin ƙarfin hali na faɗi hakan. Ba na jin zan warke. Me yasa kika faɗi haka? Da a ce zan warke, da tuni na warke. Za ki warke mana. Mutane da dama sun warke, an sallame su, amma ni ba a taɓa cewa za a sallame ni ba. Tausayinta ne na ji na ratsa ni a hankali kamar iskar damuna. Na doshi shekara guda a asibitin nan. Idanunta suka cika da ƙwalla. Ji ne kamar na miƙa hannu na sharce mata ƙwalla. Ji ne kamar na tashi na rungume ta. Na so a ce akwai yadda zan yi na shigo zuciyarta, na kankare mata damuwar da ke ɗawainiya da ita. To amma ban iya yin komai ba, face ci gaba da kallon doguwar kyakkyawar fuskarta. Na san da a ce Ahmad na raye, ba zai bar ni a nan ba. Ahmad shine mijinta da Allah ya yi wa rasuwa. Shi da ita kusan sa'annin juna ne, ‘yan uwa ne, tare suka taso a gida ɗaya. Mahaifin Ahmad, wanda wa ne ga mahaifin Mariya, shi ya riƙe ta har ta girma. Auren soyayya kuma auren zumunci suka yi. Kusan duk lokacin da muka haɗu kafin mu rabu, sai ta sako min hirarsa. Tana son sa da yawa. Wani sa'in idan tana bani labarinsa, takan kasance cikin nishaɗi mara misaltuwa. Wani sa'in kuwa takan shiga damuwa har ta zubar da hawaye. Da Mahfuz na raye, da yanzu shekararsa 6, ƙanwarsa Zainab da yanzu ta doshi shekara 4. Ta faɗi hakan cikin wani irin yanayi na jimami. Ga dukkan alamu hawayen da ke ɗiga a cikin zuciyarta ya zarce wanda ke kwance a ƙwayar idonta. Mahfuz tare da Zainab su ne ‘ya'yanta, wanda suka rasu tare da mijinta Ahmad. Ahmad yana son ya ɗauki Mahfuz ya yi ta cillawa sama yana cafewa. Mutum ne mai son yin wasa da dariya. Wani murmushi mai ciwo ya bayyana a fuskarta. Idan na ƙyale ta ta ci gaba da wannan hirar, na san sai ta fashe da kuka. Kukanta na tsuma min zuciya. Cikin hikima na sauya akalar hirar. Na manta, akwai abin da ban faɗa miki ba. Menene? Na yi mafarkin na ganni a cikin korayen ganyayyaki. Korayen ganyayyaki? Eh, kuma na ga wasu ganyayyaki na ta zubowa daga sama. Na ƙara wa daɓen makuba. Kana nufin dai an yi ruwan ganye? Ƙwarai kuwa, kuma koraye? Eh, ka san dalilin da yasa ganye ke zama kore? A'a, ban sani ba, sai kin yi min bayani. Duk da na san bayanin da za ta yi ba wani amfani zai yi min ba, amma na ji daɗi burina ya cika, ko ba komai na ɗauke hankalinta daga kan wancan hirar. Shin dama mai matsalar mantuwa zai iya taimakon mai matsalar rashin mantuwa? Na tambayi kaina, kamar amsar tambayata, sassanyar muryarta ta ci gaba da ratsa ni a hankali. A ƙoƙarin gano dalilin launin kore a jikin ganye, an shafe tsawon shekaru, an kashe maƙudan kuɗaɗe a sassa daban-daban na duniya. Kafin daga bisani a gano wani sinadari da ake kira chlorophyll ne sanadin da ya sa yawancin ganyayyaki koraye ne. Har sai da ta kai ta kawo, aka samu waɗanda suka iya cire wannan sinadarin daga jikin ganye a shekarar 1817. Mutanen su ne Joseph Binem Caventou da kuma Pierre Joseph Pelletier. Su ne ma suka raba wa sinadarin suna chlorophyll. Amfanin wannan sinadarin shine bawa ganye launin kore? Haka ne. Ba shi da wani amfani bayan wannan? Ga dukkanin alamu ta ji daɗin tambayar da na yi mata. A fuskarta na gane hakan. Amfanin wannan sinadari shine zuƙo ƙwayoyin hasken rana da mayar da su zuwa ga wani yanayi da ke haifar da kuzari ga tsirrai. Wato a turance za a iya cewa converting of light energy into the chemical energy. Gaskiya kina burge ni, kina da matuƙar ƙoƙari. Da gaske kake? Sosai ma. To na gode. Ta yi wani tattausan murmushi har sai da gabana ya faɗi, kamar wata ta taɓa yi min irin wannan murmushin. Wace ce? A ina? Yaushe? A firgice na farka daga bacci, zumbur na tashi zaune, ƙirjina na dukan uku uku, yayin da kaina ke sarawa, jikina sharkaf da gumi. Ga dukkan alamu yanzu dare ne gari bai waye ba. Ba yau na fara yin mugun mafarki ba, amma dai mafarkin yau ya fi dugunzuma tunanina. Ina iya tuna duk abin da suka faru a cikin mafarkin. Bi na aka yi ta yi a cikin ƙungurmin daji, yayin da wata jaka ke riƙe a hannuna. Kada ku bari ya isa wajen ramin, ku yi ƙoƙari ku ƙwace jakar, kada ku harbe shi, muna buƙatar ya amsa mana wasu tambayoyi kafin mu kashe shi. Maganganun ne ke ta dawo min, na taɓa gefen kunne na, wajen da harsashi ya kusa goga a mafarki. Shin wannan mafarki ne kawai, ko kuma a zahiri al'amarin ya taɓa faruwa a kaina kafin na afka cikin wannan masifar? Mafi akasarin mafarke-mafarken da kake yi za su iya zama wasu daga cikin al'amuran da suka faru a rayuwarka. Na tuna da bayanin da likita ya taɓa yi min. Irin wannan matsalar taka a wasu lokutan ana iya fara warkewa ko da ta cikin mafarki ne. Na tuna da cewa kusan duk mafarke-mafarke na na tashin hankali ne. Shin ɗan ta'adda ne ni? Su wane ne ke biye da ni?
Laifin mene musu? Wanne sirri ne a cikin jaka? Me na sani wanda bai dace a ce na sani ba? Shin wane ne da gaskiya tsakanin ni da masu bina? Ni ne ɗan ta'adda nake guje musu, ko kuma su ne ‘'yan ta'adda? Miƙewa na yi tsaye, na soma safa da marwa a cikin ɗakin a ƙoƙarina na takurawa ƙwaƙwalwata ko za ta iya samo min ko da ɗaya daga cikin amsar waɗannan tambayoyin ne. Bayan da na gaji ne, na koma na zauna a gefen gado gami da rafka tagumi. Yanzu na tabbata idan har ina son sanin amsoshi, to dole sai na fara amsa tambaya mafi muhimmanci a rayuwata. Shin wane ne ni? Mariya Aliyu na fara bawa labarin wannan mafarkin lokacin da muka haɗu bayan mun kammala karin kumallo. Tun bayan da na farka daga bacci tsakar dare, babu irin ƙoƙarin da ban yi ba don ganin na koma bacci, amma abin ya faskara har zuwa yanzu da nake zaune ina fuskantar Mariya, kaina bai daina ciwo ba, sai dai duk irin yanayin da nake ciki na damuwa, idan ina tare da Mariya zuciyata kan samu sassauci. Abin ya yi matuƙar tayar min da hankali. Me yasa? Saboda irin hatsarin da na shiga. Amma fa kada ka manta, ba a gaske hakan ya faru ba. Mafarki ne. Kin manta likita ya faɗa min cewa yawancin mafarki na zai iya zama gaske? Kai ma da bakinka ka ce yawanci, kaga ba duka ba. To amma idan wannan na cikin yawancin fa, idan kuma baya ciki fa, me yasa ba kya son ki yarda cewa ina cikin haɗari? Saboda yanayinka ba kai kama da mutane masu shiga rigima ba. Wata nutsuwar bazata ta soma ƙwanƙwasa ƙofar zuciyata, sai dai ban yarda na buɗe ba. Amma ki tuna, duk mafarke-mafarken da nake yi ba masu kyau ba ne. Har ka tuna min jiya na yi mafarkin Ahmad. Tana faɗin haka na ga fuskarta ta washe, alamun farin ciki ya bayyana ƙarara kamar wacce aka yi wa bishara da shiga aljanna. Tare na ganmu ni da shi sanye cikin fararen tufafi. Ji ne wani dunkulen abu ya tokare min cikin ƙirji. Ban san me yasa ba, kawai ji ne bana son jin wannan labarin. Kishi ya rufe ni a lokaci guda. Cikin ƙanƙanin lokaci na dawo cikin hayyacina. Me yasa zan yi kishi? Me yasa labarin zai bakanta min rai? Labarin fa na mafarki ne. Bana son jin labarin wani namiji daga gare ta. To menene dalili? Anya ko hakan baya nufin wani abu? To wanne abu? Anya ba son ta ne ya so mai wa zuciya ta shigar sauri ba? Shin dama akwai yiwuwar wanda baya iya tuna komai ya kamu da son wacce bata manta komai? Likita Mansur ne kaɗai zai iya amsa min wannan tambayar ta ƙarshe. A cikin wani lambu ma abocin 'ya'yan itatuwa da furanni iri-iri, sai rausayawa suke yi abin gwanin ban sha'awa. Muryarta ta katse min tunani. A hankali muke yin tattaki mun riƙe hannaye. Ji ne kamar jiri na neman kayar da ni. Muna tafe muna ta faman hirar soyayya. Karo na farko da labari daga bakin Mariya na ji ya gundure ni. Riƙe hannuna yayi ya sa min zobe. Wayyo Allah, ciwon kaina na ƙaruwa. Rungume ni yayi ya matse ni a jikinsa. Numfashina ne ya soma fita da ƙyar. Ko dai ina da ciwon asima. Mariya, ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Ya raɗa min a kunne. A nan ya kamata na katse labarin. Kafin labarin ya katse min abin da ya yi saura na nakashasshiyar rayuwata. Farko da na buɗe ido na ganni a cikin gidan nan, na yi tsammanin ko 'yan mafiya ne suka sato ni. Na faɗi a ƙoƙarina na sauya akalar hirar. 89, menene ya faru? Me kika gani? Gani na yi kamar ranka ya ɓaci. A'a, ba raina ne ya ɓaci ba. Kawai dai ji ne ciwon kaina na ƙaruwa. Ba na son irin kallon da take yi min, domin kallo ne mai cike da zargi. Ji ne kamar tana iya hangar abin da ke ɓoye cikin zuciyata. Allah ya sawwaƙe. Amin. Gara ka je ka sha magani. Na san yanzu Murjanatu za ta kawo min. Ka ce ka yi tsammanin sato ka aka yi? Na zata 'yan mafiya ne suka sato ni. Su wane ne 'yan mafiya? 'Yan yankan kai. Asali ba su ne 'yan mafiya ba. Su wane ne? Ita dai wannan kalma ta mafiya ana sa ran ta fara fitowa ne daga wani gari mai suna Silisiya a ƙasar Italy. A harshen mutanen garin suna cewa Mufuso. Ta samo asali daga karyayyen harshen Larabci. Asalin kalmar a Larabce ita ce mahayas, a Turance kuma aggressive, boasting, bragging. A Hausance za mu iya cewa barazana ko kuma zuzutawa. To sai dai a wani ƙaulin an ce yadda kalmar take a Larabce ita ce marfud, a Turance rejected, a Hausance kuma rabuwa da abu ko kuma ƙin amincewa. Akwai wata kalma ta Turanci da ake yin amfani da ita a ƙoƙarin fassara wannan kalma ta mafiya. Kalmar kuwa ita ce swagger. A Hausance za mu iya cewa taƙama. Sai dai ainihin ma'anar kalmar tun a shekarar da aka ƙirƙire ta na nufin tudun mun tsira. Wata ƙungiya ce da aka fara ƙirƙirar ta a asirce ko kuma na ce a ɓoye, wacce ta dinga yin yaƙi da azzaluman shugabanni tun ɗaruruwan shekaru da suka gabata a garin Silisiya da ke ƙasar Italy. Tarihi ya nuna cewa garin Silisi shine garin da ya fi kowanne muni a fuskar cin hanci da rashawa, fashi da makami, kisan kai, ƙwace da sauran duk wasu laifuffuka na danne haƙƙin bil'adama.
A wancan lokacin shugabannin majami'u ne ke mulkar al'umma, don haka sojoji da jami'an tsaro duk a ƙarƙashin ikonsu suke. Hakan ne ya ba wa shugabanni damar cin karensu babu babbaka ta hanyar ƙwacewa talakawa filayensu na noma. Ganin yadda abin yayi yawa ne ya sa waɗanda ake zalunta yin gangami a asirce domin nema wa kansu mafita. Doka ta farko da suka fara kafawa a tsakaninsu ita ce ƙa'idar sirrantawa na yin shiru ko kuma ɓoye sirri, abinda a harshensu suke yi wa laƙani da omata. A taƙaice idan na fahimce ki, kina nufin 'yan mafiya na farko mutanen kirki ne? Ƙwarai kuwa, da tafiya ta yi tafiya ne aka soma sauyawa gyambo ƙafa, aka fara amfani da su wajen aiki irin na ɗauke ni in kashe. Bari na tambaye ki Mariya, Allah ya sa na sani, wai shin ke kin san komai? Me ka gani? Na ga alamar ilimi ya yi miki yawa. Ta yi murmushi. Ka manta da cewa ni marubuciya ce? To kuma rubuta kun san komai? Kash, sai dai saboda ƙarancin lokaci ba zan samu daman ci gaba da karanto muku wannan labari ba. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ko mu huta lafiya.